Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci hukumomin tsaro da su ɗauki tsatsauran mataki akan masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar nan. Shugaban ƙasa ya bayyana hakan yayin da yake karɓar bayani daga mahalarta taron bayar da horo 'yan rukuni na 32 na kwalejin horar da sojoji ta ƙasa NDA. Shugaban ƙasa, wanda ya karɓi rukunin a fadar gwamnati da ke Abuja, ya bayyana cewa gwamnatin sa za ta tabbatar da haɗin kai da kamfanin da ke kula da haƙar ma'adanai na ciki da wajen ƙasar nan domin tabbatar da tsaron rayuka da lafiyar masu haƙar ma'adanai. A wani saƙo da mai magana da yawun shugaban ƙasa Jirin Bilal fitar ya ce shugaba Tinubu ya nuna damuwa game da yadda ake yawan samun asarar rayuka masu haƙar ma'adanai, inda ya buƙaci jami'an tsaro da su ɗauki matakin ba sani ba sabo ga ɗaukacin masu haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba. Bayanin wanda aka yi wa take da haɗakar aiki da kamfanonin haƙar ma'adinai domin bunƙasa tsaron ƙasa da samar da sababbin dabarun ci gaba nan da shekarar 2035, ya haska buƙatar faɗaɗa hanyoyin tattalin arziki da kuma gudunmawar ma'aikatan ma'adanan. Domin cimma manufar da aka sanya gaba, a ƙarshe shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa ƙoƙarin 'yan rukunin na 32 bisa yadda suka nuna ƙwarewa wajen fitar da bayanan da za su taimaka a fannin tsaro da faɗaɗa hanyoyin tattalin arzikin ƙasa.